1951 ita ce shekarar da gobara ta hallaka mutane fiye da 300 a sinimar El Duniya da ke Kano. A shekarar ne kuma Malam Nasiru Kabara ya ƙaddamar da maukibin Ƙadiriyya na farko. Haka kuma a shekarar aka sa baturen kamfanin Gaskiya Ta Fi Kwabo Dr. R.M. East ya yi ritayar dole. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙasan bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla. To ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1951. A cikin watan Janairun 1951, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta kafa gidan rediyon NBS, wato Nigeria Broadcasting Service. Gidan rediyon ƙarƙashin jagorancin ma'aikacin BBC Mr. T.W. Chalmers yana da babbar tasha a Lagos wadda na'urar watsa saƙonninta ke da ƙarfin kilowatt 20. Wannan ya ba da damar yaɗa shirye-shiryen har zuwa ƙasashen ƙetare. Akwai kuma rassa a Ibadan, Enugu da Kaduna waɗanda na'urorin watsa saƙonninsu ke da ƙarfin kilowatt 7.5. Gwamnatin tsakiya ce ke ba da kuɗin gudanarwa, kuma tashoshin suna yaɗa shirye-shiryen haɗaka daga Legas, sannan su ware lokuta domin shirye-shiryensu na gida. A ɓangaren ma'aikata kuwa, baya ga BBC, an kwashi wasu daga cikin ma'aikatan gidan waya da ma'aikatar ilimi da Turawan mulki daga jihar Arewa da sakatariyar mulkin Najeriya. Idan ba a manta ba dai, kafin kafa wannan sabon gidan rediyon na NBS, akwai Rediyo Najeriya da aka kafa a Lagos tun cikin 1949 ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai, wacce ke amfani da na'urorin gidan waya wurin watsa shirye-shiryenta. Akwai kuma tashoshin rediyo guda 12 a garuruwa daban-daban ƙarƙashin tsarin RDS, waɗanda ke isar da saƙonninsu ta hanyar akwatunan lasifika da ake jona waya zuwa gidajen waɗanda suka biya kuɗin sauraro. To daga batun labarai sai kuma na ɗariƙar Ƙadiriyya. A ranar 17 ga watan Fabrairu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Sheikh Nasiru Kabara ya jagoranci zagayen maukibin Ƙadiriyya na farko a birnin Kano domin tunawa da ranar haihuwar Sidi Abdulkadir Jilani. Wannan ya biyo bayan ziyarar da Sheikh Nasiru Kabara ya kai Bagadaza, ya samo ijazar shugabanci daga Khalifan Ƙadiriyya Shehul Sajjada Muhammad Tahir. Maukibin na farko an fita ne da halarori uku da suka haɗa da Kabara, Makwarari da Tudun Nufawa. Masu zagayen sun tashi daga gidan Kabara zuwa makarantar Shahuci, daga nan suka karya hagu zuwa Yola, suka biyo ta Gabari, Makwarari, sannan suka koma gidan Kabara. To daga batun maukibi sai kuma na siyasa. A ranar 21 ga watan Maris 1951, jagoran siyasar Yarabawa Chief Obafemi Awolowo ya sanar da kafa jam'iyyar Action Group shekara guda bayan taronta na farko a cikin gidansa, kamar yadda kuka ji a shirinmu na 1950. Ranar 28 ga Afrilu AG ta yi taronta na farko a garin Owo da ke jihar Ondo a yanzu. A nan aka zaɓi Chief Obafemi Awolowo ya zama shugaban jam'iyyar, sai kuma Chief Bode Thomas a matsayin sakataren jam'iyya. A ranar 10 ga Yuni kuma sabuwar jam'iyyar ta gana Ibadan da shugabannin ƙungiyar Yarabawa ta Egbe Omo Oduduwa, wacce Awolowo ya kafa a 1945 lokacin zamansa a Ingila, da kuma manyan sarakunan Yarabawa. A nan suka amince su mara jam'iyyar AG baya. Babban sarkin ƙabilar Yarabawa Ooni na Ife, Sir Adesoji Aderemi na biyu, da kuma Alafin na Oyo Adeniran Adeniyi su ne suka tabbatar da wannan goyon baya. To daga siyasar Yarabawa sai kuma ta ceton talakawa. A ranar 6 ga Afrilu 1950 jam'iyyar NEPU ta fitar da manufofinta wanda ta yi wa laƙabi da Sawaba Declaration. Jam'iyyar Ta ayyana wannan manufofi ne a ƙarshen taronta na ƙasa na farko da ta gudana a birnin Kano. Manufofin sun bayyana cewa halin ƙunci da talakawa ke fama da shi a arewacin Najeriya babu abin da ya kawo shi sai mulkin mulaka'u na sarauta. Kuma wannan mulki na zalunci da keta haƙƙin talakawa, Turawan mulkin mallaka ne suka assasa shi. Don haka abin da kaɗai zai ‘yanta talakawa daga wannan hali shine tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya wanda zai ba su damar zaɓen shugabanni da kansu. Kuma babu wanda zai yi wannan aikin sai talakawan su da kansu. Sannan da yake gwamnati da sojojinta ba su da wani aiki a wannan lokaci sai taimakawa sarakai su ci gaba da danne talaka, ya zama wajibi talakawa su haɗe kansu a siyasance, su ƙwace ragamar iko da gwamnati domin sauya akalarta daga zalunci zuwa ceton al'umma. Haka kuma duk wata jam'iyya a duniya tana wakiltar rukunin mutane ne. To tunda burin talakawa ya ci karo da burin masu mulki, dole ne jam'iyyar talakawa ta zama abokiyar adawar jam'iyyar masu mulki. Sakamakon haka, NEPU, wacce ita kaɗai ce jam'iyyar talakawa, ta shiga fagen siyasa ne domin kawo ƙarshen munafukai da maciya amanar ƙasa, sannan tana kira ga ɗaukacin al'ummar Arewa su yi gangami ƙarƙashin tutarta domin gaggauta kawo ƙarshen tsarin zalunci na sarautar gargajiya, yadda walwala za ta maye gurbin talauci, adalci ya maye gurbin zalunci, sannan ‘yanci ya maye gurbin bauta. To daga batun siyasa sai kuma na rabon tattalin arziki wanda 'yan siyasar za su yi tasarrufi da shi. A cikin watan Afrilu 1951, kwamitin Profesa J.R. Hicks da aka kafa don nazari a kan rabon arzikin ƙasa ya miƙa rahotonsa. Kwamitin ya gabatar da shawarwari a bisa ginshiƙai uku, wato kuɗin da ake samu daga kowace jiha da buƙatun kowace jiha da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Dangane da haka ne, kwamitin ya ba da shawarar a ba kowace jiha ikon tara harajin cikin gida. Na biyu, kwamitin ya ba da shawarar a raba jihohin uku rabin kuɗaɗen harajin da aka tattara daga taba sigari, bisa la'akari da yawan amfani da ita a kowace jiha. Na uku, kwamitin ya nemi gwamnatin tarayya ta riƙa ba wa jihohi kuɗin tallafi bisa la'akari da yawan jama'arsu. Na huɗu, kwamitin ya ba da shawarar cewa gwamnatin tarayya za ta dawo da jihohi duk kuɗaɗen da suka kashe wajen kula da 'yan sanda da harkokin ilimi. Na biyar, kwamitin ya ba da shawarar a ba wa jihar Arewa wani kuɗi na musamman, wato fam miliyan 2, domin samar da gine-ginen gwamnati yadda za ta iya haɗa kafaɗa da takwarorinta na kudu. Bayan miƙa rahoton ne, sakataren kuɗi na gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ya jagoranci sauran wakilai 16 da suka fito daga jihohin Arewa, Gabas da Yamma da kuma Legas suka yi nazari. Sai a ranar 4 ga Disamba gwamnatin mulkin mallaka ta amince da rahoton, har ma ta sa shi a cikin dokar rabon arzikin ƙasa. To yanzu kuma sai batun ibtila'i. A ranar 13 ga watan Mayu aka samu tashin gobara a sinimar El Duniya da ke Kano, da ta yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutane 331 bisa ƙididdigar hukuma. Gobarar dai ta fara ci ne daga cikin silin na gidan kallon, inda daga bisani ta faɗaɗa zuwa sauran sassa baki ɗaya. Lamarin ya ritsa da 'yan kallo kimanin mutum 500, daga cikinsu ma silin ɗin sinimar da ke ci da wuta ganga-ganga ya rufta mutane 144, inda nan da nan suka ce gagarin kunan. Haka kuma daga ciki sauran mutanen da gobarar ta ritsa da su, mutum 187 sun koma ga Allah, yayin da mutane 45 suka kwanta a asibiti suka karɓi magani. To bayan faruwar haka ne Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ƙaddamar da gidauniyar tallafa waɗannan bayan Allah da abin ya shafa, inda aka tara kuɗi fan 6,500 domin agaza musu da iyalansu. Kaso 1 cikin 3 na waɗanda suka rasu duk matasa ne. Haka kuma an kafa hukumar bincike domin nazari tare da gano musabbabin faruwar gobarar ƙarƙashin jagorancin Mr. Justice Herbert. Inda bayan kammala binciken rahoton sai ba da shawara a sabunta dokar da ke lura da gidajen kallo. Sai dai fa an yi ta yaɗa jita-jitar cewa wai gobarar ta tashi ne saboda wai an yi yunƙurin nuna hoton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sinima. Haka kuma wai duk waɗanda suka kwashi gawarwakin sun haukace, sannan fursunan da suka gansu sun kasa cin abinci tsawon kwanaki. Jita-jitan nan dai bata lafa ba.
Duk da gwamnatin mulkin mallaka ta ba da sanarwa a gidan rediyo sau biyu a kullum cikin harsuna guda huɗu ana bayyana gaskiyar lamarin. To daga batun wannan gagarumar masifa sai kuma na kundin tsarin mulki. A ranar 29 ga watan Yuni 1951, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir John Stuart Macpherson ya ba da umarnin amincewa da sabon tsarin mulki wanda aka raɗa wa sunansa. Wannan tsarin mulkin shi ne ya maye gurbin na gwamna Sir Arthur Richards. Tsarin mulkin Macpherson an kafa shi ne bisa tsarin tarayya, inda jihohi suke gudanar da al'amuransu a cikin gida ƙarƙashin gwamnatin tarayyar Najeriya. Ya kuma samar da majalisar wakilai ta tarayya, wacce ta ƙunshi wakilai 149, 12 daga cikinsu Turawa ne, sai kuma 'yan Najeriya 134. Jihar Arewa tana da wakilai 68, yayin da jihar Yamma da jihar Gabas kowacce take da wakilai 34. Haka kuma tsarin mulkin ya samar da majalisun dokoki na jihohi da majalisar sarakuna a jihohin Arewa da Yamma, banda jihar Gabas. Tsarin mulkin ya kuma tanadi samar da ministoci a matakin tarayya da jihohi. Tsarin mulkin ya ba dukkan baligai da masu biyan haraji damar yin zaɓe a yankin da suke biyan haraji. To daga batun tsarin mulki sai kuma na ƙwadago. A ranar 5 ga Agusta 1951, ma'aikata 5,900 masu haƙar kwal a Enugu suka ƙaddamar da yajin aikin gosulo, wato aiki cikin laƙaƙi. A yini ana haƙa, amma ba a fitar da adadin kwal ɗin da aka saba fitarwa a cikin awa guda ba. Dalilin wannan yajin aiki kuwa shine rashin fahimtar sabon tsarin albashinsu. A baya dai ana biyan su albashin watan da ya mutu ranar 7 ko 8 ga sabon wata. Sai ma'aikatan suke ta kokawa game da haka. Wannan ta sa kamfanin ya amince ya koma biyan su ranar 28 ga wata mai mutuwa. To sabon tsarin da aka ƙaddamar sai ya zama sai 28 ga Agusta za a biya kuɗin Yuli. Domin cike wannan giɓin sai aka ba su adibas na albashin wata guda a ranar 28 ga Yuli a matsayin bashi wanda ma'aikaci ba zai biya ba har sai ranar da ya bar aiki, sai a cira daga cikin kuɗin sallamarsa. Su kuma ma'aikatan sai suka ɗauka ihsani ne kamfanin ya yi musu, don haka da suka ce suna jiran albashinsu na Yuli kafin 11 ga Agusta. Sannan ne kamfanin ya musu bayanin ai ga sabuwar hikimar da ya fito da ita. Wannan ta sa suka tsunduma yajin aikin gosulo, sai da kwamishinan ƙwadago ya shigo maganar, aka samu aka sulhunta. Ma'aikata suka koma aiki daidai, kamfani kuma ya biya albashin Yuli ranar 16 ga Agusta. Bisa sharaɗin wancan adibas da aka ba su, za a fara yanka daga albashinsu tsawon watanni 13. To daga batun yajin aiki sai kuma na inganta ilimin 'ya'ya mata. A cikin watan Agusta 1951 aka yi taron horar da shugabannin makarantun firamare mata na farko a Kaduna. Taron ya samu halartar shugabannin makarantun firamare guda 20 da sauran manya-manyan malamai daga makarantu mabambanta. An dai kwashe tsawon kwanaki 10 ana gudanar da taron, wanda a cikinsa aka ba mahalartan horo akan yadda za su inganta ayyukansu. Gwamnatin mulkin mallaka ta yaba musu matuƙa bisa jajircewarsu da nuna ƙwazo a yayin da suke samun horon. To daga batun inganta ilimi sai kuma na yadda aka fifita neman kuɗi akan ilimin. A ranar 5 ga watan Agusta 1951 aka tilasta shugaban kamfanin Gaskiya Ta Fi Kwabo, Dr. Rupert Moultrie East, ya yi ritaya. Daraktocin kamfanin ne suka umarce shi da hakan bayan da suka titsiye shi game da kasa samar da kuɗin shiga, balle har a kai ga cin riba. Amma da aka nemi ya kare kansa, Dr. R.M. East ya ce shi ne dai ya ba da shawarar kafa kamfanin, kuma a lokacin an kafa shi ne domin inganta adabin arewacin Najeriya. Bugu da ƙari, an kafa kamfanin domin wayar da kan al'ummar arewacin Najeriya kan al'amuran da ke faruwa a duniya da ilmantar da su tare da inganta tunaninsu. Saboda haka, samar da kuɗin shiga baya cikin manufofin kamfanin. To ganin cewa ya kasa gane zamani ya sauya, sai aka nemi ya yi ritaya ba sai ya jira an kore shi ba. Hakan kuwa aka yi, inda bayan ya ajiye aikin nasa ya koma gida ya tsunduma sana'ar noma a gidan gonarsa da ke unguwar Shrivenham a gundumar Wiltshire da ke Oxford a ƙasar Ingila. To da yake batun neman kuɗi ake yi, bari mu garzaya zuwa birnin Kano. A cikin watan Satumba 1951, masakar zamani ta 'yan ƙasa ta farko a arewacin Najeriya mallakar kamfanin Kano Citizens Trading Company ta fara aiki. Kamfanin ya fara samar da alawayyo yadi 8,000 a kowane wata, amma injin da aka kafa za su iya samar da ninkin hakan da zarar ma'aikata sun gama samun horo. Tun a shekarar 1949 ne dai kamfanin ya samu bashin fan 35,000 daga kamfanin ba da bashin ci gaban al'umma na jihar Arewa. Sannan 'yan kasuwa 300 ne suka zuba hannun jari a kamfanin. Manya daga cikinsu su ne Alhaji Sule na Abba, Alhaji Ibrahim Musa Gashash, Alhaji Ahmadu Ɗantata, Alhaji Mamman Nagoda, Alhaji Haruna Kasim da kuma Alhaji Baba Kusa Bakin Zuwo. Har yanzu dai muna nan kan batun na gwamnan masu gida rana. A cikin watan Satumba 1951, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ciyo bashin fan miliyan 6,800,000 daga kasuwar hada-hadar hannun jari ta London. Sakamakon haka, adadin bashin da ake bin Najeriya zuwa ƙarshen Disamban 1951 ya kai fan miliyan 21,238,000. Kuɗin ruwan da ake biya duk shekara ya kama fan 939,520. Baya ga waɗancan basussuka, akwai kuma ƙarin bashin fan miliyan 2,700,000 da gwamnati ta ciyo daga hukumar kasuwancin koko da kuma bashin fan 475,000 daga jami'a ta Ibadan bisa sharaɗin za a biya su cikin shekaru 40. Yanzu kuma sai batun hatsaniyar siyasa. A ranar 8 ga watan Oktoba 1951, rikici ya ɓarke a garin Okene da ke jihar Kogi ta yanzu tsakanin magoya bayan jam'iyyun siyasa na Ibira Tribal Union da Ibira Progressive Union. Rikicin dai ya faru ne sanadiyar nasarar da Ibira Tribal Union ta samu a zaɓen fidda gwanin 'yan takarar majalisar dokokin jihar Arewa, lamarin da ya sa ƙungiyar Ibira Progressive Union ta ƙalubalanci sakamakon zaɓen. Duk da jami'an gwamnati sun yi ƙoƙarin rarrashin ɓangarorin biyu, sai da aka tura 'yan sanda daga Lokoja sannan ƙurar ta lafa. A yayin rikicin dai ba a samu asarar rai ko ɗaya ba, amma mutane 35 sun ji raunuka daban-daban. To da yake guguwar siyasa ta kaɗa, sai mu leƙa Zaria mu ji wainar da ake toyawa. A ranar 1 ga watan Oktoba 1951, ƙungiyar haɗakar 'yan bokon Arewa mai suna Jam'iyyar Mutanen Arewa ko Northern People's Congress (NPC) ta rikide zuwa jam'iyyar siyasa. Wannan dai yana zuwa ne bayan da wasu daga cikin jagororin ƙungiyar suka tattauna a Zaria a shirye-shiryen tunkarar zaɓuɓɓukan da sabon tsarin mulkin Macpherson ya tanada. Da haka shugabannin NPC Dr. R.A.B. Dukko da Mr. D.A. Rafi suka sauka daga mukamansu, kasancewa su ma'aikatan gwamnati ne da ba su da damar shiga siyasa. Ana aka zaɓi wani ɗan kasuwa mazaunin Legas, Alhaji Sanda na Alhaji, ya zama shugaban jam'iyyar NPC, yayin da Malam Yahaya Gusau ya zama sakatarenta. A wannan taron ne Sardaunan Sokoto Malam Ahmadu da kuma Malam Abubakar Tafawa Balewa suka shiga jam'iyyar NPC. A taron ne kuma aka sanar da manufofin jam'iyyar da suka haɗa da haɗin kan al'ummar Arewa su zamo ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba, da baiwa Arewa damar cin gashin kanta ƙarƙashin ƙasar Najeriya, da samar da ilimi, da yaƙi da cin hanci da rashawa, da tabbatar da mulkin sarauta tare da inganta shi ta hanyar shawara da talakawa, da kuma nema Najeriya damar cin gashin kanta a can gaba, amma ƙarƙashin daular Birtaniya. To daga batun siyasa sai kuma na ilimin manya. A cikin watan Nuwamba 1951, ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta fitar da sababbin tsare-tsaren yaƙi da jahilci bisa dacewa da shawarwarin da ƙwararru suka bayar bayan taron su a Zaria. Tsare-tsaren sun haɗa da mayar da hankali kan manya musamman a ƙauyuka, tare da ba da kulawa ga ƙananan yaran da ba sa makaranta. Manhajar za ta fi ba da ƙarfi ne kan koyar da karatu da rubutu, amma kowace jiha tana iya bayar da horo na gaba bisa dacewa da buƙatunta. Haka kuma yaƙi da jahilci ya ƙunshi koya wa mata sana'o'i da dabarun kula da gidajensu a.
A zamanance. Yanzu kuma sai batun 'yan ƙwadago. A ranar 10 ga watan Disamba 1951, ƙungiyar matuƙan jirgin ƙasa ta ƙaddamar da yajin aikin gosulo domin neman ƙarin albashi da ya kai kaso 50 cikin 100 na abin da ake basu. Wato duk direban da ke kan matakin albashin Grade 1, wato daga fan 180 zuwa fan 250 a shekara, sai ya koma fan 270 zuwa 370 a shekara. Sai dai hukumar jiragen ƙasa ta yi watsi da wannan buƙatar. Hakan ta sa suka shiga tattaunawa domin kamo bakin zaren. Bayan zaman tattaunawa har sau 19 ba tare da samun mafita ba, sai matuƙan suka tsunduma yajin aikin laƙaƙi a duk faɗin Najeriya. Wannan yajin aiki ya jawo hukumar asarar fan 236,000. To daga batun yajin aiki sai kuma batun zaɓe. A ranar 21 ga Disamba 1951 aka kammala zaɓen majalisar dokoki a jihar Gabas. Shi wannan zaɓen an gudanar da shi ne hawa biyu, wato daga zaɓen fitar da 'yan takara sai kuma zaɓe kai tsaye. Haka kuma duk wanda ya mallaki hankalinsa, mace ko namiji, sun samu damar kaɗa ƙuri'a ba tare da tsoma bakin mahukunta ba. Sai dai kuma 'yan takara sun yi amfani da kuɗi wurin sayen ƙuri'ar masu zaɓe. Daga jihar Gabas sai kuma Arewa. A ranar 24 ga Disamba 1951 aka gudanar da matakin ƙarshe na zaɓen 'yan majalisa a jihar Arewa. Wannan zaɓen an gudanar da shi ne hawa-hawa har biyar, wato daga matakin ƙauye zuwa gunduma zuwa yanki zuwa lardi zuwa jiha. A bisa wannan tsari, waɗanda aka zaɓa a mataki na ƙasa sun kasance kamar delegate wanda za su je mataki na gaba, kuma daga cikinsu za a zaɓi waɗanda za su ƙara gaba har a kai ga fitar da waɗanda suka yi nasara. Sai dai tsarin mulkin ya ba da dama ga masarauta su yi cushen delegate a matakin ƙasar hakimi da kuma matakin masarauta. Hakan ya sa baki ɗayan waɗanda suka yi nasara a jihar Arewa magoya bayan sarakai ne. Misali, duk da yake a birnin Kano, 'yan NEPU da NCNC sun samu nasara a matakin farko, amma kafin matakin ƙarshe duk an zubar da su. Wani abin mamaki shi ne, daga cikin mutane 20 da suka yi nasara a lardin Kano, babu ko ɗaya wanda talakawa suka zaɓa. Domin kuwa wasu daga cikinsu sun nemi ƙuri'a, sun sha kaye, amma masarautu suka cusa su a matakai na gaba, kuma aka tabbatar musu da nasara. Yayin da wasu ba su ma shiga zaɓen ba sai a mataki na ƙarshe aka cusa su kuma aka ce su suka yi nasara. Daga ƙarshe waɗanda suka yi nasara daga Kano, 10 'yan majalisar sarki ne, 8 manyan ma'aikatan masarauta, sai kuma manyan 'yan kasuwa guda biyu. To daga zaɓen jihar Arewa sai kuma na jihar Yamma. A ranar 24 ga watan Disamba 1951 aka kammala matakin ƙarshe na zaɓen 'yan majalisa a jihar Yamma. A wannan jihar an gudanar da zaɓen ne a mataki uku, wato mazaɓa, yanki da gunduma. Ma'ana kowace mazaɓa ta tsayar da 'yan takara waɗanda za su fafata a matakin yanki. A nan aka zubar da wasu, waɗanda suka yi nasara kuma sai suka buga a matakin gunduma. A nan ne aka zaɓi mutane biyu zuwa sama su zama 'yan majalisar jiha. Sai dai an baiwa masarautu damar cushen masu zaɓe a mataki na tsakiya. Adadin waɗanda aka cusa kuwa sun yi daidai da yawan waɗanda talakawa suka zaɓo ko kuma su ɗan ɗara su kaɗan. Don haka, a mafi yawan mazaɓu waɗanda masarautu suka cusa su ne suka yi nasarar zama 'yan majalisa. Da haka, shekarar 1951 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1952, za ku ji mutanen da aka fara naɗa ministoci a Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1951? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a cikin shirinmu na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1952.